Tun daga ranar farko da na sa ƙafata a wannan fili, na ji soyayya da kuma ƙaunar filin wasa na Old Trafford ya kama ni, tare da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan gabaki ɗaya, da irin soyayyar da nake nuna musu a wannan lokacin ya kasance na musamman. Yanzu ba lokaci ne na yin bankwana ba, muna da sauran watanni 4 masu muhimmanci wanda muke buƙatar jajircewa domin kawo ƙungiyar tamu nasara. Zan yi amfani da lafiyata, ƙarfina, falsafa da duk wani abu da nake da shi domin ganin cewa na bujuro kuma na buɗe ƙofofin nasara ga wannan ƙungiya. Domin cewa ita wannan ƙungiyar ta kasance ta musamman a gare ni, ni kaina, ahalina. Mun samu kyakkyawar rayuwa, kulawa da kuma kasancewa cikin farin ciki a mabambantan lokuta. Wannan nasarori ne wanda za su zama abin kallo, kuma ya kasance ba zan taɓa canjawa daga wanda ke cike da soyayyar wannan ƙungiya ba. A koda yaushe ni zan kasance jinin Manchester United. Kamar yadda a Turanci ake faɗa, "Once a red, always a red." Saƙon bankwana kenan wanda suke nuni da ɗan wasa Casemiro zai canza sheƙa a ƙarshen wannan kakar wasa. Zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zuwa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafar kyauta bayan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bisa yadda rahotanni suka tabbatar, an samu kyakkyawar fuskanta tsakanin mahukunta ƙungiyar da kuma ɗan wasa Casemiro, yayin da ya kasance ƙarshen wannan kakar bayan taimakawa mai horaswa Carrick na samun damar ɗaukar ƙungiyar zuwa UEFA Champions League da fatan da ƙungiyar take da kuma mahukunta. To shi Casemiron zai canza sheƙa zuwa wata ƙungiyar a ƙarshen kaka. Casemiron ɗan mazan jiyan da ya kasance abin kallo a duniyar wasanni, ɗaya daga cikin wanda aka yi Galacticos era karo na biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da shi, wanda karan ɗan wasan tsakiyar da ya bada gudunmawa a mabambantan lokuta, wanda aka kafa tarihin lashe kofin zakarun nahiyar Turai su uku a jere a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid lokacin mai horaswa Zinedine Zidane. Ɗan wasa Casemiro dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ne, wanda ya kasance ɗaukakakke kuma wanda duniya ta sani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya bujiro da falsafa wadda take nuni da cewa tsufa baya hana yin aiki. Haka zalika ba ko da yaushe ne ɗan wasa yake gazawa ba dan ya share lokuta a wasu ƙungiyar. Yakan iya ba da gudunmawa a wani sabon gidan kamar yadda ya nuna a filin wasa na Old Trafford. Wasu sun yi tunanin ba zai iya ba, amma daga ƙarshe da kyakkyawar rawar da ya taka da abubuwan da suka zama abin kallo lokacin mai horarwa Erik ten Hag da mabambantan masu horarwa da ya taka leda su. Sake cimma mafarkin haɗa fili ɗaya tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo a Old Trafford wancan lokacin. Reunited, an sake yin United tsakanin ɗan wasa Casemiro da Ronaldo, kuma Casemiro ya samu damar lashe Carabao Cup har ma da FA Cup a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan mai shekaru 33 ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda ya fara taka ledarsa a can gida Sao Paulo kafin ya taho ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙaramin mataki wanda ake kira Castilla. Daga baya suka mai da shi aro zuwa can babbar ƙungiyar ta can Brazil ɗin. Bayan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya shafe shekaru, Manchester United ta bada kuɗi euro miliyan 71 domin cefano su da ƙungiyar domin ya bada gudunmawa. Ya shafe shekaru 4 kenan idan muka haɗa da wannan shekarar ta 2026 a Manchester United. Idan ya ƙare kakarsa, wannan zai zama abin tunawa. Fatansa shine ya kasance sun bujuro da wata nasarar da ta zama abin kallo kafin yin bankwana da Manchester United ba magoya baya a filin wasan Old Trafford ɗin da ya faɗa yana so a cikin zuciyarsa yana jin ƙaunarsu. Da lafiyarsa da komi ya bada gudunmawa, ya kasance an samu wani abin da zai zama abin duba lokacin bankwana. Duk da cewa yanzu ya ce suna da sauran watanni 4, amma ba za a yi bankwanan kai tsaye ba. Ranar ƙarshe ta Casemiro za ta zo da abin ban mamaki. Amma ina makomar ɗan wasa Casemiro bayan barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da zai koma kyauta daga yankin Turai ne, kamar yadda Luka Modric ya yanke hukuncin koma AC Milan, ko kuma zai yi Saudi Pro League wajen babban dodo? Wasu kuma suna tunanin cewa zai iya koma gida Brazil. Al'adu kenan na 'yan CONMEBOL da kuma CONCACAF, sukan koma gida su lokutan domin ba da gudunmawa, ya kasance sun tuna da tsofaffin ƙungiyoyinsu. Ɗan wasan da ya kasance ɗaya daga cikin 'yan mazan jiyan da su zama abin tunawa, wanda ya samu damar lashe Copa America da Brazil. Haka zalika ya samu damar kasancewa World Champions amma a 'yan ƙasa da shekaru 20 a Brazil ɗin wancan lokacin. Sannan ya samu damar ɗaukar mabambantan kofuna a Real Madrid irin su FIFA Club World Cup sau uku, UEFA Super Cup sau uku, har ma da La Liga sau uku, ga kuma Champions League sau biyar. Sannan kuma ya samu damar ɗaga Copa del Rey tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Casemiro ya kasance wani madubin duba, abin kallo kuma abin tunawa a duniyar wasanni. Daga bayanai na farko, sako kenan daga buɗaɗɗiyar wasiƙar ɗan wasa Casemiro zuwa magoya bayan Manchester United. Sai mun haɗe a comment section. Wace ƙungiya ce kuke ganin Casemiro ka iya koma bayan barin Manchester United?